Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Hikima, wanda marubuciya Shatu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Na jima zaune amma ban ji motsin shi ba, miƙewa ne na buɗe wardrobe. Actually, duk wanda ya gyara wardrobe ɗin nan zai iya gyara tattalin arzikin Najeriya, komai neat. Wani lace cream na hango da red design a jikin shi, cirowa ne, ɗinkin siket da riga ne, ina sawa suka zauna daidai. Na ɗan gyara fuskata, na gyara gadon, ina ta tunanin inda ya tafi. Falo na fito na samu babu kowa, dama ba da ta ba, balle a ce gyara aka yi. Ina hango ƙofar kicin na ji wata azababbiyar yunwa, zama ne ina tunanin ta inda zan fara, don yunwar nan ba za ta jira ni girki ba. Emergency ce. Sallamar mai ne ya sa na dubo ƙofar da sauri, shi ne ɗin ya shigo tare da zama gefe na ya ce, "Kin tashi, ya jikin? Akwai inda yake miki ciwo?" Kaina a ƙasa na girgiza kai ina ɗan murmushi, ina jin daɗin concern ɗin shi a kaina. Ina fatan farin cikin mu ya ɗore. Hannun shi ya sa ya ɗago fuskata, amma duk yadda ya so na yi magana ko na haɗa ido da shi na ƙi, gabaki ɗaya wata irin kunyar shi nake ji. Ji nake ina ma ƙasa ta buɗe na faɗa. Kan shi ya gyaɗa duk ya damu. Ya ce, "Ki yi min magana mana, haba baby, daga abu ɗaya sai ki ta jin kunyata kuma." Juyar da kaina ne ina wasa da yatsuna, a raina ina faɗin ni kawai ka bani abinci, shine abin da nake buƙata. Kamar ya ji sai cewa ya yi, "You must be hungry, I know. Taso mu je ki ci abinci." Wata ajiyar zuciya na sauke kafin ya miƙe, tuni na miƙe ni dai a falon ban ga dining area ba. Ashe haɗe suke a kicin. Ɗazun da na shiga da safe ban lura ba sam. Dining ɗin yana extreme na kicin ɗin, ya haɗu iya haɗuwa, kujera ya ja min na zauna sannan ya zauna shi ma. Tea ya haɗa min mai kauri, yana ajiye min na fara sha, amma ko rabi ban yi ba na ajiye. Saboda abin da na gani cikin plate. Noodles ce. Irish da ƙwai fried. Kallo ɗaya za ka yi ka ji ka ƙoshi saboda yadda noodles ɗin ta sanƙare. Irish ɗin ya yi deep brown, ƙwar rabi a ƙone yake. Idanuna na lumshe don ba zan iya cewa ba zan ci ba. Na san it takes a lot of effort kafin ya yi wannan girkin, kuma na san saboda ni. Bar tea ɗin haka, mu ci abinci. Kallon shi ne na ce, "Ba kai breakfast ba kai ma?" Kan shi ya girgiza ya ce, "Ina ta jiran ki ki tashi." Sai na ji babu daɗi, hakan ya sa na saka masa fork a gaban shi, ni ma na sa ɗaya. A tare muka kai bakinmu na farko noodles ɗin. An yi overcooking ɗinta. Irish ɗin ya ƙone amma ko laushi bai yi ba. Ƙwan kuwa ɗaci yake saboda yadda ya sha wuta. Muka kalli juna muka yi murmushi sannan muka haɗiye da ƙyar. Da ya loma ta biyu, ƙwace fork ɗina ya ce, "Baby, ki haƙuri, ban iya girki ba. Ga shi duk na ɓata abincin." Murmushi ne na ce, "Kai ka yi ƙoƙari kuma na ji daɗi, amma bari a ɗaura sabo." Kanshi ya girgiza ya ce, "A'a, ba za ki shiga kicin ba, shi yasa na ce su mommy su dawo ko don abincin." Dariya ne na ce, "Sooner or later zan yi girki, so bari na fara yau." Kafaɗa ya ɗage ya ce, "Na ƙi wayan, tashi mu je mu ci a waje." Ya zan yi haka na bi bayan shi muka fita. Wani daɗi na dinga ji kamar irin an yi uncaging ɗina, wani haɗaɗɗen eatery muka je, shi ya mana order. Na ci sosai, appetite ɗina yake. Da na ji zan ce, "Baby, ya aka yi haka?" Dai ya ta yawo da ni, ban san na ware na daina jin kunyar shi ba sai bayan magariba muka je gida. Sai da na yi sati ɗaya ban ƙara fita ba, shi ma bai koma ofis ba, so kullum muna tare da shi manne da juna. Rayuwar gabaki ɗaya ta yadda nake mafarkin samunta. Ranar da na yi sati ɗaya, tun dare muka shirya a kan zai kai ni gurin mommy, wato Salima. Da wurwuri muka tafi, ko breakfast ba mu yi ba, shi ma ɗoki yake tun da shekaran jiya suka dawo daga Maiduguri. Muna zuwa an gama breakfast, hakan ya sa nan muka fara sauka. Sai da muka gama sannan aka dawo falo, sabuwar hira, babu wani zancen sabo. Dama tuntuni mun saba. Sai wajen 1 da na yi sallah, ɗakin mommy na ɓingire, a gurin na kama bacci. Ba ni na farka ba sai la'asar, na yi sallah na ci abinci. Mommy na ta faɗan ba na cin abinci, wai ni ce. Maina kam idan ta faɗa sai ya kalle ni ya kwashe da dariya. Bayan sallar isha'i muka tafi gidanmu. An yi resuming school fa, na faɗa mishi ina ninke sleeping wears ɗinmu. Yana zaune da shirt da vest saman gado ya ce, "So soon?" Juyowa na ɗan harare shi na wasa na ce, "Tun last week aka koma fa. Dama na yi 3 weeks a Kano." Kanshi ya gyaɗa ya ce, "To amma shi ne baki faɗa min ba, salon 'yan gidanku su ce na hana ki karatu ko?" Dariya ne don na san su Baffa yake nufi idan ya ce 'yan gidanmu.
Sai da na ƙarasa sannan na dawo gefen shi na kwanta na ce ai tuntuni. Ido kawai ya zuba maka, da gaske kike? Dariya ne na miƙe zan fita ya janyo ni na faɗo jikin shi, kaina ya bige da ƙirjin shi. Kan na shafa ina yatsa na fuska na ce Allah kana cin zalina fa, ka sa na bige kaina. Ai bai bani amsa ba muka tafi wani gurin. Washe gari gidan mu ya kai ni, ko shiga bai yi ba ya juya saboda zai je wani conference a kan Garki. Ki ce mami ta yi min favorite ɗina, zan zo na yi lunch. Fuska na ɓata na ce mommy, na ce mami kuma ba ma ni ba. Murmushi ya ce tom ki yi min baby, kina jin something about me? Idanuna na ƙifta sannan na ce kamar me fa? Kan shi ya girgiza tare da riƙo hannuna ya ce it's okay, ki gaida mami da daddy. Kallon shi ne don na fahimci me yake son cewa, wato ko na fara son shi. Ban sani ba amma na san ban taɓa kin shi ba, kuma yanzu da za a ce mu rabu ina ga da bom ɗin da zan tayar sai ya tada duniyar nan gabaki ɗaya. Babu inda bana jin shi a jikina, ina jin shi mutum ne mai amfani da kuma mahimmanci cikin rayuwata. Hure min idanu ya ce ki je zan makara. Kaina na gyaɗa tare da kissing ganin shi da ke cikin nawa sannan na ɗauki handbag ɗita na cikin gida. 9 daidai na shiga falon mami sai kawai ta 9 daidai na shiga falon mami. Sai kai kawo take daga falo zuwa kicin, Daddy yana zaune, ban san ya aka yi bai je ofis ba. Sallama ta ya sa ya ɗago fuskar cike da murmushi yana faɗin oyoyo daughter. Gefen shi na tsuguna na gaishe shi don na fi sakin jiki da mami akan Daddy. Hannuna ya kama ya ce zauna a nan, ina Ibrahim ɗin? Ya je NMC conference, ya ce na gaishe ku. A lokacin mami ta fito ta yi gayu sosai, ni kam idan ban koyi gayu da kwalliya ba, ba mami ta haife ni ba. Miƙewa ne ya tafi da gudu na rungume ta ina faɗin mami ta. Kaina ta shafa fuskar ta fal murna. Ta ce Azizati, surprise ne hakan? Kaina na gyaɗa, Daddy da ke kallon mu cike da sha'awa ya ce people I'm jealous, I'm jealous fa. Dariya duka muka yi. Daddy ya ce wannan partiality ne, duk ta fi son ki Hafsa. Har yanzu kunya ta take ji. Gefen shi na zauna na ce Daddy na fi son ka fa. Daddy yawa mami gwalo, ita kuma ta ce ai ko makaho ya shafa ya san daidai. Dariya ne a nan muka yi breakfast. Daddy ya ce ya yi canji akan yadda meeting da senators a chamber ɗinsu. Har mota muka raka shi ya tafi sannan muka dawo. Mun jima muna ta hira da mami sannan muka tafi kicin. Ta ce min baƙi za ta yi. Azizati, yaushe za ki koma school ne? Kada ki saki jiki fa. An koma tun last week. Da mamaki mami ta ce shine baki faɗa min ba, kai ni na rasa irinki. Murmushi na yi ina tsane cabbage ɗin cikin kwalanda na ce mami kuna ta shiri shi yasa, amma ɗazun na faɗa masa ai. Kanta ta gyaɗa muka ci gaba da hira tana ta nuna min muhimmancin su mama. Kada na yarda su, su ma iyayena ne. Mami ta fara fitowa bayan mun yi sallah, ni na zauna a amsa call ɗin Maina. Baby na gaji kamar na gudu. Dariya na yi wadda yanzu hardly na yi mintuna ban yi ba, to duk mutanen da nake tare da su a funny. A'a ka rufe asiri na ka zauna. Za ka zo lunch ɗin? No, babu wannan chance ɗin, sai dinner za mu yi insha Allah. Kaina na gyaɗa na ce Allah ya yarda, take care of you kaji. I will baby, ina son ki. Can ƙasa raina na ce I feel like, amma a zahiri murmushi ne. Daga haka muke sallama na ajiye wayar na fito da alamun mami baƙinta sun zo. Dan na fara jiyo muryoyin mata. Su uku ne suna zaune cikin sofa. Sun juya wa ƙofar bedroom ɗin baya, sai bayan su kawai nake gani. Da sallama na shigo ina faɗin sannunku da zuwa. Gabaki ɗayansu kallo suka bi ni da shi har na zauna gefen mami. Anty Hafsa Lulu ce, oh my God, kuna kama, kamar ke wallahi. Ɗaya daga cikinsu ta faɗa, murmushi ne. Mami ta ce, Hikima ga Zara, Nila da Afaf. Na miƙe na miki bayanin su ko? Kaina na gyaɗa na ce i, nice to meet you sisters. Dukkaninsu suka zo suka rungume na, ai sai hira kamar mun saba. A nan muka yi lunch, Zara da ke da tsohon ciki suka shiga ɗaki da mami. Nila ta kwanta tana waya da mijinta, ta ce kwana ɗaya ne tsakanin aurenmu da nata. Sai ni da Afaf muke hira da ke ita ce sa'ata. Can Afaf ta ce ni fa kamar na taɓa ganin ki a somewhere. Ni ma kallonta nake yi. Fuskar ta looks familiar. Can na ce budurwar Hamma Aiman, right? Ai kuwa dai kin san da na yi tunanin son ki yake idan ya min maganar ki kamar na mutu haka nake ji. Dariya ne na ce kowa haka yake gani amma mu mun san ba soyayya muke ba.
Wasa-wasa muna ta hira har dare, kowacce mijinta zai zo ɗaukar ta. Afaf driver zai zo ɗaukar ta, kowacce sai da mami ta sa ta yi wanka, muka ci gayu muna jiran mazajenmu. Daddy ya fara dawowa sai Maina, tare suka yi sallar magariba da isha'i. Muka yi a gida sannan muka shirya dining. Ɗaki na kuma ban san dalili ba sai na ji gabana yana ta faɗuwa. Na bi mintuna 10 a kwance sannan Afaf ta shigo ta ce na zo, kowa ya dawo. Tare muka fito, idanuna karab cikin na Abdallah da ke ƙoƙarin karɓar juice daga hannun Nila. Jikina har wani irin rawa yake, na ce da Afaf, shi ne mijin Nilan dama? Taɓe bakin da ta ce, "Destined couples kenan. Destined couple kenan." Ji ne wani abu ya tokare min maƙoshina, na kasa matsawa. Da ke Daddy da Mami ba su riga da sun fito ba. Sai ji ne an rungume ni. Wannan hug ɗin ya sassauta min zuciyata, hannuna ya ja muka isa dining ɗin muka zauna. Mijin Zara na fara gaidarwa sannan muryata na ɗan karkarwa na gaida Abdallah, shi ma gabaki ɗaya yanayin shi ya canza. Ya ce, "Sannun ki amarya." Wani irin tuƙuƙin takaici ya kama ni. So sannu amarya ya ce. Gabaki ɗaya hankalina sai ya tattara na mayar kan mijina, duk da abincin cakalkawa kawai nake yi, har sai da ya ce, "Mami, ‘yarki ba ta cin abinci fa." A tare Daddy da Mami suka kalle ni, Daddy ya ce, "Me kike son ci?" Kaina na girgiza na ce, "Kawai kaina ke ciwo." Mami ta ce na gama na sha magani. A daddafa na ƙarasa na gudu ɗakin Mami ina ta kuka, ban san kukan me ba. Amma zuciyata kamar za ta fashe haka nake ji. A haka Mami ta same ni, gabaki ɗaya hankalinta ya tashi. Tambayar duniya na ki faɗa mata komai, sai ta ƙyale ni ta ce na shirya, mijina na jira na. Fuskata na wanke, na shafa hoda da lipstick. Na sa kwalli, sai idon nawa ya washe ina gyara zaman ɗan kunne na. Mami ta ce, "Mijin Nila shine Abdallah saurayinki?" Da sauri na jiyo muryata na rawa zan yi magana, ta ƙaraso inda nake tsaye ta ce, "Ya isa. Shi ne?" Rungume ta kawai ne ina kuka, cire ni ta daga jikinta ta ce, "Kukan me kike yi? Har yanzu kina son shi ne? Baki karɓi Maina matsayin miji ba?" Kaina na girgiza na ce, "Mami, zuciyata kamar za ta fashe. Ce min yayi wai sannu amarya." Ina kallon fuskar ta na ga ɓacin rai a kai, tsaki dai ta ce, "Uban me kike son ya ce miki? Sannu me? Ba na son shashanci da wauta. He is happy being with her. Ke ba za ki iya moving ba kenan?" Mami, zuciyata. Tashi ki fitar min a ɗaki, ki je can ki ƙarata. Miƙewa ne, handbag, veil duka a hannuna, hawaye ya ɓata min fuska. Yana zaune shi da Daddy na fito, dukkanin su kallona suke. Daddy ya ce, "To me ya faru?" Kaina na girgiza na ce, "Sai da safe." Daga haka ne waje cikin sauri ya biyo bayana, duk rarrashina da yake kasa daina kuka ne saboda na ɓata wa Mami rai. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.